Wannan bidiyo zai yi bayani a kan WordArt da yadda ake saka shi a Microsoft Office Word. Misali, wannan rubutu ne kamar form na tsara shi haka. To ina so in sa ainihin amfani da WordArt a saman wannan form ɗin. Misali, daidai nan nake so in yi amfani da WordArt ɗin, to zan clicking mouse ɗina a daidai inda nake so ya zo. Gashi na yi clicking, sai na yi clicking a kan insert. Gashi ga insert menu ya kawo. Sai in zo nan kan WordArt, sai in yi clicking, ga different WordArt ya kawo mun, ga su kala-kala. Misali, sai in zaɓi wannan. Yawwa, gashi ya buɗe, sai ya kawo mun inda zan ainihin sa text ina. Misali, sai rubuta application form. Shi ma still ina da damar da zan iya canza ainihin font ɗina da size, ko in yi bolding ko in yi italicizing. To ina son shi iya haka, sai in zo kawai in danna OK. Kaga gashi a yanda ya zo, zan iya adjusting ɗin shi haka da mouse ɗina. Sannan still ina da damar da zan iya bashi color. Ga outline na sa mai color, ga fill shi ma zan iya bashi color. Word art kenan. Sannan still ina so in canza, zan zo ainihin nan, na yi clicking a kan shi, ga different format nan, kaga kowanne yana taɓa yana gwada a yanda zai zo. Yawwa, ai ga wani mai 3D. Still na yi clicking a kan shi, ga option ɗin shi ya dawo. In sake selecting, duk ga su iri daban-daban. Still outline ɗina zan iya sa ja, ga shi na yi filling ɗin shi red outline. Sa wannan inda ake ainihin sa WordArt kenan a Microsoft Office Word.